Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji bidiyo ya nuna shugaban rundunar Quds Esmail Gani a taron murnar harin Iran kan Isra'ila a sansanin Amurka a Qatar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni daga kafafen watsa labarai sun tabbatar da cewa shugaban rundunar sojin Iran ya bayyana bayan raɗe-raɗin kashe shi. Binciken ya nuna cewa shugaban rundunar Quds na Iran Esmail Gani ya bayyana a wani taron gangami a Tehran. Dejik ta gano Esmail Gani ne a cikin wani bidiyo da Iran News ta wallafa a shafinta na X yayin murna bayan tsakaita wuta a yaƙin da ta yi da Isra'ila. Taron da yi an shirya shi ne a ranar Talata domin murnan harin makamai da Iran ta kai kan sansanin sojin Amurka da ke Qatar. Harin na ɗaya daga cikin farmakin ramuwar gayya da Iran ta kai kan hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai mata. A makon da ya wuce, New York Times ta wallafa cewa an kashe Gani a wani hari da Isra'ila ta kai. Fitowar bidiyon ya nuna bayyanuwar Gani a bainar jama'a na iya zama wata hujja da ke rushe wannan rahoto tare da tabbatar da cewa yana raye kuma yana ci gaba da shugabancin. Esmail Gani ya karɓi shugabancin rundunar Quds bayan kashe Qasim Soleimani a wani hari da Amurka ta kai a Bagadaza a shekarar 2020. Rahoton Jerusalem Post ya nuna cewa rundunar Quds na daga cikin sansanin sojin juyin juya halin Iran da ke hulɗa da ayyukan taro da ya shafi ƙasashen waje. Tun cikin watan Oktoban 2024 ba a sake ganin Gani a bainar jama'a ba, lamarin da ya jefa fargaba game da makomarsa. A ci gaba da shiga rudani game da shi, musamman bayan hari da Isra'ila ta kai Beirut wadda ya kashe shugaban mai jiran gado a Hezbollah. Iran na gudanar da bincike mai zurfi a cikin rundunar juyin juya hali, musamman ɓangare da ke aiki a da Hezbollah da Lebanon, saboda shakku cewa Isra'ila na leken asirin a cikinsu. Wata majiya daga cikin binciken ya bayyana cewa Iran na zargin cewa Isra'ila ta samu nasarar sanya 'yan leken asiri cikin dakarun Iran, musamman a ɓangaren Lebanon. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.